Allah yana baka kariya gwargwadon lokacin da kake isar mar da saƙo. Idan ka gama isar da saƙon, wannan kariyar ta gama aiki. Zai baka kariya zuwa lokacin da za ka isar da saƙon shi. Idan ka gama isar da wannan kariya, idan ka gama isar da wannan saƙo, sai kariyar ta ƙare, wannan amanar sai ta zo iyaka. Fala yuqtalu nabiyyun. Don haka idan ka ji an ce an kashe annabi, sai da annabin ya gama isar da saƙon Allah. Idan ka ji an ce an kashe waliyin Allah, to sai da wannan waliyin Allah ya gama isar da saƙon Allah. Don haka wannan babu shakka Allah ya tabbatar mana ana kashe annabawa, ana kashe malamai. Yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Ba ma annabawa ba, wallahi hatta Sheikh Jafar ba a kashe shi ba sai da ya gama ma Allah aikinsa. Hakanan Malam Albani ba a kashe shi ba sai da ya gama aikin da yake ma Allah. Kafin su gama ba ka iya taɓa su. Shi ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa an jaina alladhina amanu wa kanu yattaqun. Don haka in ka dubi mutuwar Sheikh Jafar, da a ce yana da rai, babu wani abu sabo da zai kawo saɓanin wanda da ya riga ya yi, ya riga ya gama komi, saboda babu wani babi wanda bai taɓa ba. Haka in ka dubi Albani, shi ma kafin rasuwarsa ya yi ƙoƙari kusan duka babukan musulunci ya gama taɓa su. Don haka yasa kisansa ya zamanto tukuici ne na Allah Tabaraka wa ta'ala gare su. Wato Allah Maɗaukaki ya baka kariya a lokacin da kake isar da saƙonsa, bayan ka gama sai ya ma tukuici da mutuwar shahada. Amma fa shi kafiri bai yi nasara ba. To wannan alkawarin Allah ne.